Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kun koya wa yara luwaɗi, kuna luwaɗi da su, kuna iskanci da su, kuna zuwa ƙofar gidajensu. Hajiya, ke ma kin kuskure wallahi. Wallahi kin kuskure. Har kina da yaƙini, kin san yana fakawa da mota ƙofar gidanki ya ɗauki ɗanki ya tafi da shi hotel ya ta iskanci da shi, sai yanzu. Gaskiya, gaskiya kun yi kuskure. Kuma kai ma ka yi mugun kuskure. Wallahi tallahi, tunda har ka bari muka gano cewan kai bidiyon da kanka, kuma kana iskanci da yaro, ka sa ana maka bidiyo, kana iskanci da yaro, kana luwaɗi da yaron mutane, kana sa ana mishi bidiyo, ka ce za a zauna lafiya? Wallahi ba za mu bari ba, wallahi. Ban so ba, ban so ba, amma babu yadda zan yi. Wallahi, wallahi sai na yi posting bidiyon ku. Ka kama ɗan mutane kana iskanci da shi, kana luwaɗi da shi. Ya za ka kira ni a waya? Na ce a bar a mene? Ni abin da nake so ku fahimta, bai kamata a ce a ɗau yaron ba. Yaron dan kana me na dan waye, dan an san ka? Ina ruwana da fame ɗinka? Ina ruwana da stardom ɗinka? Uwar yaro ta ce a bi mata kadin haƙƙin ɗanta da aka je ana luwaɗi da shi, aka mishi bidiyo. Don haka wallahi sai na bi mishi haƙƙin shi.
Na ce muku zan posting bidiyon wancan mutumin da yake luwaɗi da yaro ɗan ƙarami, yaron na ƙwacewa, shi ma yana ƙara riƙo yaron har sai da yawa yaron illa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, kar ku ta mun magana cewan me yasa ai yaɗa ɓanna ce wannan abin. Ku fahimci wani abu ɗaya, me yasa ake yi? Ku ƙaddara kuna yin laifin gefe da gefe, me na bidiyo? Yanzu a ce fi sabilillahi duk ƙoƙarin da iyaye ke yi akan ba su son su ga musiba da tarbiyyar ku ta lalace. Yanzu ku kuke bari iyayenku suna mutuwa da baƙin cikin tabo a jikinku. Annabi ya ce birru aba'akum tabirrukum bi abna'akum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bi iyaye, ‘ya'yanku sai su bi ku. Amma in ba ku bi iyayenku ba, kun zauna lafiya, ‘ya'yanku ba su bin ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ku ji tsoron Allah, ba nan duniya ake ji ba, kiyama ake ji. A kama ka, a ba da belinka. Wallahi tallahi tun sahe ina Hizba, har sai da Malam Aminu Daura ya fidda sakamako tukunna na bar Hizba. Me yasa kai yanzu idan yakka ce aka ɗauke ta ana zuwa ana yawo da ita ana kai ta kango, ya za ka ji a cikin ranka? Uwar wani ce fa, uwar wani. Dan Allah dan annabi ku ce za mu ga daidai a cikin duniyan nan? Muna ta fasadi, muna ta ɓanna, babu ruwanmu, mun barranta da Ubangiji. To ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Akwai lokaci ni haƙƙi ne a kaina, kuna ji, ku yi haƙuri, haƙƙi ne a kaina, ni sai na fito midiya na gaya muku gaskiya. Ni ya zama haƙƙi a kaina saboda faɗa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan ban gaya muku gaskiya ba, in na gaya muku wata ran za ta muku amfani. Ƙur'ani ya faɗa sayadhakkaru man yakhsha. Amma idan kuka ji an gaya muku gaskiya ba za ku karɓa ba, in kuka ce a kawo muku azabar a nan duniya za a kawo muku. Adawa ma ai an kai musu. Sun ce qalu aji'tana li ta'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Amma Annabi Musa bai bar su ba, ya ce qala innamal ilmu indallah. Sanda za a kawo wa ma.
Wallahi hajiya, ki tsaya ki kula da kiwon da Allah ya baki. Alhaji, ka tsaya ka kula da tarbiyyar da Allah ya baka ka ba wa 'ya'yanka. Kuɗi ɗan kaɗan 'yan luwaɗi suke ba wa 'ya'yanku suna luwaɗi da su.
Da sun ga yaran ku sun zo zubin meka meka haka, irin suna ganin suna rangwada suna rangwada, Allah ne yake halintar wasu su a haka, wasu kuma su mai da kansu haka. Amma wallahi tallahi iskanci suke yi da su, luwaɗi suke koya wa 'ya'yanku. Na faɗa kuma na sake faɗa, idan kuna musu kuma ku da kuka biyo ni kuna min DM, na rantsi da Allah sai na fasa posting bidiyon ku, na fasa saboda kun ce kamar zan ci gaba da yaɗawa ne, kuma insha Allah zan
Ba malamai zan ce ba, bokaye zan ce, su suke ba su magani da laƙani, su ce su je su yi amfani da ko mace ta baya ko kuma namiji a yi luwaɗi da shi. Fi sabilillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari ku jin gaya muku wani abu. Ɗazu wani ɗan uwa yake min DM yana bani labarin wata cewa su 'yan mata ne suke zuwa Abuja ana iskanci da su. To sai suka je gurin wani alaji, alajin ya ce zai biya ta, zai biya ta yi iskanci da ita. To amma ta baya yake so ya amfani da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta amince ya yi amfani da ita. To ashe akwai dabaru da ta yi irin nasu na mata. To bayan wannan dabarun, saboda ta yi amfani da irin protection ɗin nan ne, ya irin wannan ɗan kuskuren da ake naɗawa a jiki. To sai da ya gama amfani da ita ya je wanka, kawai ya zo ya tada sallah. Ita kuma ta sauka daga kan katifa, ita ma ta shiga toilet don ta yi na tsarkake jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ta cire wannan safety din nashi, sai ta ga tsutsotsi ƙananu, tsutsotsi ƙananu. Kawai ta matse su, tana fasawa sai jini ya fara zuba. Jini na zuba ta ƙwalla ihu, ihun da take tana so ta isarwa da Alhaji saƙo. Shi kuma Alhaji tana zuwa ta gan shi ya faɗi ya mutu akan dadduma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ka san masifa ta yi masifa, alama ba a karɓar ibada ka kenan. Qur'ani Allah ta yi inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana aikin alfasha ne da munkari. Inna lillahi wa inna.